Pizza kenan mafi tsada a duniya, wanda darajarta a yau ya haura dala miliyan 700. A shekarar 2010, a lokacin Bitcoin bai fi shekara ɗaya da launching ba, akwai wani programmer da ake kira Laszlo Hanyecz. Ya kasance yana mining Bitcoin a cikin kwamfutarsa a wannan lokacin. Ya yi posting a cikin Bitcoin forum cewa zai biya Bitcoin guda 10,000 domin a basa pizza guda biyu manya. Sai da ya kwana 4 ba wanda ya kula sa. A kwana na hudun ne aka samu wani mutum mai suna Jeremy Sturdivant ya yadda cewa zai musanya mai Bitcoin guda 10,000 sa da pizza manya guda biyu. A ranar 22 ga watan Mai 2010, Jeremy ya yi order pizza guda biyu manya, ya aika wa Laszlo gidansa domin ya musanya masa da Bitcoin guda 10,000. Haka aka yi kuwa, suka yi musanyen wannan pizza ɗin da Bitcoin. Wannan ranar ita ce ta kasance ranar Bitcoin Pizza Day, wadda duk shekara ake celebrating ɗinsa. Kafin lokacin ba wanda ya taɓa siyan wani abu da Bitcoin. Shi ne ya fara samun masa use case a wannan lokacin. Wani abin takaicin shi ne, shekara 3 bayan faruwan haka, darajar wannan Bitcoin ɗin guda 10,000 sai ya ta kai dala miliyan 12, wanda darajar shi a yau ya haura dala miliyan 700. A wani interview da aka yi da Laszlo, ya bayyana cewa wannan Bitcoin ɗin da ya bada guda 10, har yau bai yi nadamar wannan abin da ya yi ba, domin a wancan lokacin darajar wannan Bitcoin ɗin ba ta fi dala 41 ba. Sannan ya tabbatar da cewa lalle Bitcoin za a iya yin amfani da shi wajen siyan wani abu a wancan lokacin. Da a ce bai yi wannan sadaukarwa a wannan lokacin ba, da yanzu hakan bai faru cikin sauƙi ba. Wannan shine labarin Laszlo, wanda ya sai pizza mafi tsada a duniya da Bitcoin. Shin an kai ne shi a wannan lokacin, ya za ka yi? Wani irin takaici za ka ji? Faɗa mana ra'ayoyinka a comment section. Al'amin Gaspi Station.